Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
Kuke kallon mu, muna tare da tsohon gwamnan Gombe kuma Sanata Danjuma Goje. Yau gashi Allah ya kaddara ka zo Jos, kuma dama Jos gida ce. Yauwa, kuma gashi a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir yau ya gabatar da nasiha masu ƙarfi, kuma musamman yau Juma'a rana ce ta farin ciki da ake sadar da gaishe-gaishe. To wani sako ke da shi musamman ga al'ummar duniya a keɓe kuma jihar Gombe? Bismillah.
Auzubillahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai muna gode Allah subhanahu wataala da ya bani dama, Allah ya sa na samu wannan sallah, kuma na saurari huɗuba da kuma jawabi da shi a Sheikh Sani Yahaya Jingir ya yi, musamman abin da ya kan kaɗaicewan Allah. Allah shi ɗaya ne, kuma ya nanata, ya ƙara nanatawa, ya ƙara nanatawa. Don mai hankali kuma ya ji, duk mai rabo ya ji, wanda ba rabo kuma Allah ba shi rabo a sa ya ji, in bai ji ma ya ji ko a rediyo ko a talabijin. Na biyu, ya yi magana kuma kan maganar shugabancin Najeriya, kuma ya ba da muhimmanci ƙwarai akan musulunci da yadda mu musulmai mu san abin da ya mana kyau, mu san yadda muka dosa a Najeriya. Muna da ƙarfi, muna da yawa, amma ba mu da haɗin kai. Mu haɗa kanmu, na ra'ayina kenan. Musulmai muna buƙatar mu haɗa kanmu. Mu haɗa kanmu, ba abin zai gagara. Amma an kama rarrabe, to ba za mu mutunci ba, ba za mu samu kwanciyar hankali ba, ba za mu samu zaman lafiya ba, ba za mu samu ci gaba ba. Addinin namu da muke so mu yi shi, ba za mu shi da muke so ba, don ba kwanciyar hankali. Sai da kwanciyar hankali ake yin addini. Alhamdulillahi, ina daɗin zuwa na wannan biki da na zo, wanda ya bani dama in samu malam, in samu sauran malamai, kuma na samu sallah a nan wani masallaci mai albarka.
To ake bai wata naso da shi da jihar Gombe?
Jihar Gombe, dama Allah ya taimake mu da farko mu da zaman lafiya. Allah ya ba mu zaman lafiya. Duk fitinu da yake a ko ina a Najeriya nan mu, Allah ya taimake mu, ba mu fitinu. To Allah ya kara mana zaman lafiya, ko mutanen Gombe su kara haɗin kai, su kara tabbatar da sun zaman lafiya tsakaninsu da 'yan uwansu da makwabtansu da jama'ansu gabaki ɗaya. Kuma bayan na Gombe, ina fata kuma Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya gabaki ɗaya. Wani fitinu da suke damun mu, Allah ya kawo ƙarshen su.
Mun gode, Allah ya saka, Allah ya saka.
Musa, Muhammad Inuwa Musa, ina wakiltan Uzaifat Salisu Gambo. Lafiyayye ne kuma mai tarbiyya, mai yana da ilimi fanni biyu, Arabic da boko. Muna gaya masa ya ji, muna sa shi ya yi, muna sa shi ya bari. Insha Allah yana sana'ar da zai iya riƙe ta, insha Allah.
Ranka ya daɗe, ya gaya mana waye wanda wacce za.
Ni sunana Muhammad Danjuma Goje, ni ne. Salamu alaikum. Sunana Muhammadu Danjuma Goje, ni ne waliyin Nasiba Abdullahi. Nasiba Abdullahi yarinya ce, budurwa ce mai lafiya, mai addini.
Kuma ta iya abinci ko? Alhamdulillah. To Malam Inuwa, sai ka nemi auren ita wannan ga wanda kake wakiltaka. In ya auren masa, kai kuma sai ka karɓa da zimmarsa.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni Muhammadu Inuwa Musa, ina nema Uzaifat Salisu Gambo auren Nazifa a wurinka.
Salamu alaikum. Ni Muhammadu Danjuma Goje, na ba da auren Nasiba Abdullahi wa Uzaifa Gambo, Uzaifa Gambo, bisa sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, bisa sadaki 150,000 an bayar laƙadan ba ajalan ba.
Na amsa wa Uzaifat auren Nasifa bisa sunna ta manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To jama'a, shaida auren Nasiba da Huzaifa akan sadaki ₦200,000. Wali ya gamsu da wannan ya 200 da Ai 150 a kan sadaki, waliyi kuma ya aurar, wakilinsa ya karɓa da zimmarsa. Jama'a a shaida, jama'a shaida, jama'a shaida, aure ya ɗauru, sai wani sanya albarka a tsakani, Allah ba su zaman lafiya. Kila ma nan zai ce wannan.
To alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atal muslimin. Gashi dukan mu mun zo mun gabatar da sallar Juma'a don bin umarnin Ubangijinmu game da addininsa Musulunci, wanda ya shafi fagen rayuwa duka. Kuma gashi mun zo kan magana aure, shi ma kamar sallah ɗin nan, Allah ne ya wajabta tsarin aure, fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba, zuwa ƙarshen aya. An zo an mana bayani a ilmance, la nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adlin. Babu auren da za a ce ya ƙullu ya ɗauru illa bi waliyin, sai da wato yaddar wali. Ba a sace 'yar mutum a gudu ta zama matar wancan ɗin, ba a karfa da ƙarfi sai da yaddar wali. Sannan sai da sadaki, ƙaranci rubu'u dinarin a mazhabar Malikiya. Akwai mazhabobin da suke ce ba ƙarancin ba a ƙayyade ba, kuma mafi yawa ba a ce ga ƙarshensa ba, gwargwadon ƙarfin mai aura da wacce za a aurar da darajar da Allah ya ba su. Dole sai da sadaki. Ba a aure kyauta, ba a aure sadaka, sai da sadaki. Bayan yardar wali da sadaki, sannan kuma dole sai an san mahallin, waye mijin, shi yasa ake faɗan mijin, wace ce matar, da mijin da matar su ake kira mahalli. Sannan kuma ba za a taro ga ukun nan sun haɗu a shiru a tashi ba, sai an yi jawabi, siga ta ɗaurin auren. A ciki za mu ji yadda mutumin yake, yana da lafiya, musulmi ne, ga kyan hali, yana da sana'a, yana da kaza. Sannan kuma lalle ne kuma ya zamanto a wajen sigan nan an nemi auren, an bayar kuma an karɓa. Idan mai neman auren shi ne ya ce a bashi, idan wakili ne ya ce ni wakilin wane ne. In an ce an ba wanan, ya karɓa da zummarsa, ba shi zai karɓa ba, zai karɓa wa wanda ya turo shi ne. Sannan dole kuma sai da shaidu. Kaga manyan gaba guda biyar sun tabbata, to gashi an gama. Don haka wato harkar aure da aka yi nan tsarin Musulunci ne. Haka auren Kirista yake, haka auren sauran Maguzawa, Majusu yake. Namu daban ko namu ɗaya ne da nasu? To wanne ne duk a ciki babu a Najeriya? Ba wanda babu. To kaga ba wai gwamnati ce za ta zo ta ce to a ba da takarda, a ce kuɗin takarda an san baya da s ko baya da kaza. To yanzu abin da wakilin wali ya faɗa, za mu tashi mu kunduma gidan neman aure wanda ba mu yarda da shi ba ne ko wanda muka yarda da shi? Yawa, to sai muka ce mun yarda da mai girma gwamna ya gaya mana halin mutumin. A tsarin Musulunci shaida tana da babi, banda kafiri a shaida, fasiki ma baya shaida. Haka ne ko ba haka ba ga alkali? To saboda haka sai zuwa ce wai an kawo takarda wai ta likita. Likitan nan ta yiwu kafiri ne, ta yiwu fasiki ne, ta yiwu Musulunci bai yarda da shaidar wannan ba. Ina takardar likita wanne? Musan cewa musulmi ne, amma ka ce takardar likita sai Okonkwo ya baka baya sallah. Ko Islam din ya yarda da wannan? Saboda haka wannan takaddu ba su da darajar mu da wanda Allah ya ce mu yarda da shi, musulmi mai imani wanda muka yarda zai yi shaida.
Amma akwai wanda ba a yarda zai shaida ba, a musulmin ma fasiki ba zai ba, wanda fasikancinsa ya fito fili, balle ya rubuto mana takarda daga gida ya ce mana wai shine shaida. Wannan ba haka yake ba. Yawwa, saboda haka wannan ka'ida, ko mutum na da kokobo aljihunsa ko bai da kokobo aljihunsa, in ya cancanci shaida zai yi shaida. Haka ne ma kawo mata ta yi shaidar. To idan wani ya je kawo mana takarda ya ce ga takardar likita, ashe wata mata ce, Sisile ce ta rubuto, ita ce likitar, ina wannan shaidar? To saboda haka kar mu bar addinin mu mu shiga ruguguwa, a tsaya akan gaskiya, Allah zai taimake mu. Muhimmancin aure, ku duba ga alkali, ga limaminmu na Sultan Bello, ga mu masu wa'azi, ga mai girma gwamna. Shin wannan abu ai mai gayar mahimmanci ne? To dan Allah jama'a, a tare a yi wannan ɗaurin aure a kan sadaki kaza, a shaida. Arrijalu qawwamuna 'ala nisa'i, mazaje ne masu riko na matan aure, abincin safe da rana da yamma gwargwadon samun mijin. Ita kuma dole mijin ne shugabanta, ba za ta fita ba sai da izininsa, ba za ta gayyato masa wani mutum ta shigar da shi gidansa ba da yardarsa ba. Ba dama kuma ya ce to ai mace ita ce mai tsare kanki kanta, fati inda za ki je ki je, ke ce da tsaron kanki. Wa ya gaya maka haka? Ba ita za ta tsare kanta ba, miji ne jagora. Sai inda ka ba ta izini ta je, kai za ta yi wa biyayya da wannan, kai kuma ba za ka cuce ta ba. A zo a tara mutane, a ba da mutum gashi har ana ce sana'arsa kaza, to sai aka baka ya, sai kana jiran gara. To aka tara buhunhuna aka baka a al'adance da gara, kayan gara ya kare, ta ce da me za a karya? Ka ce kai baka son fitina. Me ya fitinar? An baka ita akan ba za ka ci da ita ba. Ga mutane nan sai su tara mata, ba abincin safe, ba rana, ba yamma. To akan me? Da haka jama'a, arewacin Najeriya nan da ƙasashen suna, wallahi tallahi Allah ya mana arziki mai girma gaske. Ga mai girma gwamnan Gombe, na je na samu gwamnan Bauchi lokacin riƙa wasu da wayannan, na ce to gashi Allah ya ba mu mai a Bauchi, Gombe a haɗe, ga Borno can, ga kaza, ka ku yi faɗa, ku tara yaranmu ku kai su makarantar sanin yadda ake harkar ma'adanan mai, yadda ake harkar duwatsu, kuza, zinare. To amma mu ne da abu sai dan China ya zo ya haƙe mu, ya mutanenmu ba su da abinci. Bayan haka kuma ga shanu, ga tumaki, ga awaki, ana ta ihun magana haraji. To sai a zo a fidda shanu miliyan kaza a Gombe, shanu miliyan kaza a Bauchi, shanu miliyan kaza a Sokoto, a tafi da su kaf. In za a kai su Lagos ko za a kai su Port Harcourt ko wani abu, idan ka wuce wato Benue, nan haraji, can haraji, can haraji, kafin ka shiga ka biya haraji ninki kaza na shanunka. Amma gunda aka fito da saniyar ba a karɓi harajin kwabo ba. Duk ƙasar mu ba ta samu harajin ba. Inyamuri ya ƙwace, mutanen nawa sun ƙwace da sauran abubuwa, ko ba haka ba? To kaga, to ashe wannan fitar da shanu da ake yi, mu ba mu da basirar da namu za a ba da haraji. Shanunmu Inyamurai ne masu ƙwace haraji, da su da sauran jama'a su ne masu ƙwace haraji. To mu inda aka fitar da su fa, sai a ce duk arewa ba mu da kamfanoni, hatta Kano su Mai Bakwala su rushe. Sai ya zamanto wai mu ne kuma yau, wai mu ne 'yan rakiya, mu ne da gero, mu ne da dawa, mu ne da shinkafa, mu ne da kuza, mu ne da zinare. Ba mu da abin da za mu fitar na haraji, ba mu da masana'antu. Wannan magana akwai gyara ko babu? E, na san ba daɗi kuke je ba, amma na faɗa iyaka ne tsakanina da Allah gaskiya ce. Wannan ma'aurata wanda aka ɗaura aka bashi, Allah ya sa riƙe amana. Wayanda kuka bayar da 'ya'yanku, ba kun tura su fatauci su kawo muku kuɗi ba ne. Kar ta zo gida ce nawa kika tara. A'a, addini ne. Kar ku ci amanar 'ya'yan, kar ka karya saifa ka naushe 'yar mutane.
Dan kayan gara ya ƙare, kai ne da ciyarwa. Su kuma su yi ladabi. Karki ce aure ba bauta ba ne, bauta Allah ce. Yawwa, yanzu na ba kwa iya yi mana kunu mai daɗi, ba kwa iya mana tuwo mai daɗi. Mata, an zo an mayar da ku ca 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 ca, minti 5 an ba da abinci. Ina girkin naki? Yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an taɓa tarar da ita ta yi kanta saboda aikin gida. Ke ba kya aiki, ba kya ganin darajar miji, ba za ki tambaya ba, ki fita kin ce kin waye, kika wayi me? Ka karɓo yar mutane ka sake wannan, da yake mutane da yawa ba su san ciwon kansu ba, sai a baka wata. Da an waye, wallahi wanda ya je ya kori matarsa ya cuce ta da yunwa, da ba a ƙara ba shi aure ba. To Allah ya ɗora ma kan daidai, Allah ya bayar da abin da za a ci, abin da za a sha, abin da za a yi buƙata. Mai girma wato Sanata Muhammadu Dan Juma Goje, Allah ya maka albarka. Allah muna godiya da ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya, da ku da abokananku 'yan siyasa. Allah ya sa a cikin jawaban wa'azin nan ka ɗau abin da za a kai mana majalisa. Muna da abin haraji da za mu yi, ana ƙwace mana saboda wautanmu, in ji Malam Aminu. Allah ya ɗora mu akan daidai. To Imamu, sai a yi addu'a. Inda so samu ne da an sa liman Malam Suleiman.
Koren baki ga
To koren baki ya kare, ba laifi na ba. Saboda haka ku taimaka min, ni dai zan yi sallama da shi. Yawwa, to ni kenan, sai ran da kuma Allah ya dawo da ni. To ranka ya daɗe, Allah ya sada mu da alheri. Na godiya. Allah, to Allah ya kai ka gida lafiya, Allah ya yi maka rakiya. Jama'a, bari da su da za a ɗaura auren da su masu tafiyar. اللهم إنا نسألك في سفرهم هذا البر والتقوى ومن الأعمال ما ترضى. اللهم هون عليهم سفرهم وادوي عنهم بعد السفر. اللهم إنا نعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. الله ka zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah ka zaunar da dukkan duniyar musulmi lafiya. Wayanda ba su gane musulunci ba, Allah ka buɗe musu ƙofa ka kawo su zuwa ga addinin musulunci. Allah ka raba duniya da ƙiƙi juna. Allah ka zaunar da mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka raya mu muna musulmi masu imani. Allah ka yi mana ƙarfin arzikin cikawa muna musulmi masu imani. Allah ka mayar da kabarin mu dausayi daga dausayin aljanna. Ranar tashi alƙiyama Allah ka ɗaga darajojin mu, ka samu aljanna ka tafi firdausu da rahamarka, mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Aure da za a yi wannan shi ma Allah ya albarkace shi, ya taimake mu duniya da lahira. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.
Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.